Annabi sallam ya ce duk gawa idan aka zo ana mishi wanka, duk abin da kuke ma gawa zai dinga ji. Kar ku zo ko waje wani kashin shi hannunsa, ko sai mutum zai mutu, duk inda in gabobin shi bai miƙe ba, in ya zo zai mutu har ya mutu ya dan samu mintuna, ba ku zo kun miƙe hannun, kun miƙe hannun ba, hannun haka zai tsaya. In wani zai mutu bakin shi saboda tana kuka tana ganin mala'iku, ta yi haka da bakinta. To tunda ta yi hakan nan, ta yi hakan nan an ɗauki ranta, to masu kula da gawan ba su zo sun yaka sun gyara bakin, kun gane, su ɗan gyara bakin. Wani kuma in lokacin da za ta mutu tsaban ta ga mala'iku sun sauko kai ka sai ta haka da idonta. To haka da ta yi da idonta nan, in ba masu gyara gawan sun zo sun ɗan yi haka, sun haka da idon, an ɗan yi haka, an kama babban yatsan an ɗan ja idon ya ruhu ba. Wani gawa in ka zo ka leƙa shi in ya mutu wallahi ka gudu. Don wani gawa in ka gan shi kawai horo yake zama. Ba irin mata masu raina mazajen nan, za ka ga kawai ta yi haka kawai, ta yi haka kawai irin a da gawa ne, ya ga kana buɗe ya ga ka gudu. Akwai matan da kuma wallahi in ta zo mutuwa ba, Allah idan ta zo mutuwa ba, Allah murmushi za ku ga take yi. Za ku ga in kuka buɗe gawan za ku ga idon ta kamar tana bacci, kuma sai ku ga ta yi ɗan murmushi simali haka. Wallahi abun wata zaka ganta kamar
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu takhafu alla takhafu wala tahzanu.
alla takhafu wala tahzanu Me za a ce mata?
Abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
To wannan ba mutumin da zai zo mutuwa sai ɗan biyu ya faru. Kowanne nazi'ati su zo, kowanne nashidati su zo. A wannan nazi'ati masu zafi, kowanne nashidati masu sanyi su zo su cire rai. Amma ba wanda ya sai ya mutu wallahi sai waɗannan sun zo. Shi yasa wannan ai shi yasa in kana kallo in ke ai in kana inda zaka je mortuary kana duba gawan wani, wallahi in kaga gawan wani sai ka kwana uku kana kallon gawan nan.